Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafi mai suna Kuskuren Jiya. Ganin kallon da take musu ya sa ya ɗaga mata gira tare da kanne mata ido ɗaya. Sannan ya nuna mata gabanta, alamar ta yi abin da ke gabanta. Murmushi ta yi ta fara cin abincin a hankali. Katsina. Ali Tafida da sallama ya shigo cikin katafaren falon da ya tsaru iya tsaruwa. An kashe maƙudan kuɗaɗe wajen tsara shi da kayan alatu na zamani. Wata hajiya ce wacce ba za ta haura shekaru 50 ba. Zaune take a kan ɗaya daga cikin kujerun alfarmar da ke falon. Ko da ya shigo bai bi ta kanta ba. Da sauri ya nufi cikin wani ɗaki wanda shi kaɗai ke shiga ɗakin. Sai kuma Alhaji Mudi amininsa idan ya buƙaci hakan. Binsa ta yi da kallo, lokaci guda wasu hawaye masu zafi suka zubo a kwarmin idanuwanta. Hajiya Falmata mata ta biyu kenan a gurin Alhaji Kabiru Tafida mai neman takarar kujerar gwamna. Jagob ta koma ta zauna, hawayen ba su daina zuba a fuskarta ba. Yaushe za ta daina kuka? Yaushe hawayenta za su tsaya ne? Har abada, zuciyarta ta bata amsa. Ta fara girgiza kai tana ayyana tabbas komai lokaci ne. Lokaci ne, ta san zai wuce. Kuskuren jiya ba zai ci gaba da wanzuwa a rayuwarta ba. Sosai ta fashe da kuka tare daga hannuwanta sama. Ta ce, "Allah, gani gare ka, ka san halin da nake ciki. Allah ka kawo min agaji cikin gaggawa." Ta fashe da kuka sosai. Shi ko Alhaji Tafida yana shiga ɗakinsa da ke dindim da duhu. Ya fara wata magana ta surkulle kafin wani haske ya bayyana. Wani mutum ne zindar haihuwar uwarsa a tsaye, kansa an masa aski. Yayin da duk jikinsa wani irin zane ne ja da baƙi, idanuwansa duka a buɗe, yayin da hancinsa ke fitar da wani hayaƙi, haka bakinsa a buɗe yake sosai. Gefe guda kawunan mutane ne a ƙasa har da gangar jikin wasu. Ga dai abubuwa nan babu kyawun gani. Daga ƙasan mutumin wani baƙin mutum ne baƙi sosai, kai ne kawai babu jiki, shine ya fara magana cikin wani irin yanayi, murya mara daɗin sauraro, da alama dai shine dodon nasa. "Tafida, ba za ka taɓa mulki ba idan har baka ba mu jinin wanda muka buƙata ba. Jininsa kawai ne zai yi tasiri da samun kwarjininka a wurin jama'a har su zaɓe ka." Jikin Alhaji Tafida har rawa yake yi ya fara faɗin, "Dodo, na yi alƙawarin baka koma jinin wane ne tunda na baka mahaifiyata, na baka wasu daga cikin jinina, wane ne ma ba zan iya baka ba? Ni jinin sarauta ne, bana buƙatar sarauta sai mulki irin na siyasa. Na yi alƙawarin baka koma menene, matuƙar kuɗi za su ci gaba da hauhawa kuma zan yi mulki." Dariya dodon nan yake yi cikin wani irin sauti mai ƙara sannan ya ce, "Alhaji Mahmud, Mamuda, Mamuda mai abaya." Duk jikin Alhaji Kabiru Tafida sai da yi la'asar da jin abin da dodon nasu ya kira, amma haka ya ƙarasa jikin wannan mutumin da ke zindar ya biki kansa da ƙarfi, yana yin wasu surutai sai kuɗi suka dinga bulbulowa ta cikin bakinsa. Sai da ya cika jaka guda sannan ya ɗauki wata ƙwarya da ta bayyana, jini ne a ciki ya sha yayi tatal, sannan ya kinkima jakar tasa ya fita. Har lokacin tana falo tana hawaye sannan ya fito, wani kallo ya watsa mata ya nufi hanyar fita. Kin kuka ta ce, "Duk abin da kake shukawa ƙarshen ka na nan zuwa, Allah ba azzalumin bawa bane. Alhaji Tafida, Allah ya tona maka asiri, Allah ya wulaƙanta rayuwarka tun a doron duniya kafin ka mutu a wulakance, ka je kuma ka girbi abin da ka shuka." Ta ida maganar cikin ƙara da kuka, juyowa yayi tare da sakin wata dariya, ya ce, "Falmata, har abada ina so ki sani, asirina ba zai taɓa tonuwa ba. Yana nan a rufe ruf har ƙasa ta tashi." Cikin kuka ta ce, "Mulki a siyasa ne burinka kuma har abada ba za ka taɓa samu ba, ka sa wannan a zuciyarka, mugu azzalumi." Ƙarasowa ya sakar mata wani wawan mari, kuka ta saka da ƙarfi tare da zubewa a wurin tana kuka kamar ranta zai fita. Ƙafa ya sa ya fita cikin gidan, yana fitowa ya saka ki ya rufe ko ina na ciki. Abin da zai baka matuƙar mamaki shine wannan yankin shine ƙarami a cikin part part ɗin da ke cikin katafaren gidan nasa, kuma shine a baya can ƙarshen gidan. Da alama dai babu wanda ke zuwa gurin domin sai an yi tafiya mai tsawo sannan za a kai wajen, shi kansa a mota ya zo. Buɗe bayan motar ya yi tare da cilla wannan jakar a ciki sannan ya shiga ya tada motar. Babban part ɗin da ya fi kowanne girma a ciki ya tsaya domin rassa ne guda biyar a gidan. Gida ne na family. Yana yin parking ya fito tare da shiga ciki, nan hadimai suka fara gaishe shi, ko kallon su bai yi ba ballantana su saka ran zai amsa gaisuwar su. Sama ya nufa. Hajiya Balaraba tana zaune cikin shiga ta alfarma, ga zinare da gwalagwalai a wuyanta har sheƙi suke yi. Yana ɗagowa ta dube shi da murmushi. Zaunawa yayi yana mai numfasawa, ta ce, "Lafiya na ganka cikin damuwa ko Alhaji?"
Ke dai bari kawai. Alhaji Mudi ne ya zo min da wata magana da ta saka na zulumi. Kin san zaɓen nan ya kusa, gaba ɗaya hankalinmu ya koma can. Miƙewa ya yi zai shiga ciki ta ce, amma kuma Saif ya kira ni da baka nan. Ya min ƙorafin ya kira lambar ka amma a kashe. Cak ya tsaya tare da komawa ya zauna ya ce, menene yake damunsa? Maganar gizo dai ba ta wuce ta ƙoƙi. Ka san dai maganar kuɗi ce. To menene amfanin su tunda ina da su? Ai amfanin su kenan ko in ba wa ɗana dukkan abin da yake so. Waya ya ciro tare da kiran wayar Saif wanda yake ƙasar Ingila yana karatunsa, ko kuma in ce yana shaƙiyanci. A gurinsu dai yana karatu ne. Amma babu abin da yake yi sai shagalinsa da matan Turawa. Manemin mata ne na ƙarshe ga kuma shaye-shaye. Ɗan hutu ne sosai. Mahaifinsa na ƙaunarsa fiye da zaton mai zato. Zai iya yin komai akan soyayyar ɗan nasa. Komai yake so baya rasawa, babu abin da ya nema ya rasa a rayuwa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata shi shi da ƙanwarsa Rahinatu da suke kira da Riha. Dukkaninsu a ƙasar waje suka yi karatu. Mahaifinsu ya killace su, baya son komai ya same su. Hakan yasa tun daga secondary school a waje suka yi karatu har zuwa yanzu da Saif ke karatun masters ɗinsa, ita kuma Riha tana SS2 ne. Hutu ne kawai ke kawo ta gida, shi kuwa Saif sai ya so yake dawowa domin sosai ya tsani gida Najeriya. A cewarsa matan ƙasar ba su da wata wayewa ko gogewa. Saif ne ya ɗaga kiran mahaifin nasa wanda a lokacin rungume yake da wata yarinya da suke aikata masha'arsu. My dad, ya kake? Ina lafiya son, ya karatun? Alhamdulillah, ya amsa masa sannan ya ɗora da cewa, Dad, mom ta sanar da kai buƙata ta ko? Kwarai kuwa, yanzu nan zan maka transfer ta account ɗinka, kar ka damu, don ko nake neman kuɗin nan fa. Idan har kai da ‘yar uwarka da mahaifiyarku za ku ji daɗi, to kowa ma kar ya ji daɗi a rayuwa. Wow Dad, shi yasa nake son ka sosai. Duka suka saki dariya gaba ɗaya. Dad, yanzu zan shiga lecture ne, zan kira ka anjima, amma ka turo min kuɗin yanzu ka ji. Ok my son, ka yi karatu da yawa. Da haka ya yanke kiran nasa. Hajiya Balaraba ta bi mijin nata da kallo cikin sakin murmushi na jin daɗi. Tana son yadda yake nuna tsantsar ƙauna a gare su. Tashi yayi ya wuce sama yana danna kiran Alhaji Mudi. Bayan ya ɗauka ya ce, na je ɗakin dodo na ɗauko kuɗin. Ina so ka turo a karɓi kuɗin a siyo makamai da bindigu da kayan maye waɗanda za a ba wa yaran nan 'yan bangar siyasa. Alhaji Mudi ya ce oke, hakan yayi. Sannan yanke kiran, turawa Saif 300,000 yayi, sannan ya kwanta cike da tunanin hanyar da za su ci gaba da bi domin ganin sun samu mulkin nan ko ta halin kaka, da ganin yadda za su dakatar da Alhaji Mahmud Mai Abaya, gwamnatin da ke ci a yanzu. Zara ko da ta koma wajen aikinta cike take da mamakin dalilin da zai saka Hisham ya yi mata haka. Sai yanzu ne zuciyarta ta bata, Zara, wancan fa mafarki ne, wannan kuma zahiri ne. Numfashi ta ja, da haka ta kammala aikinta ta dawo gida. Wanka ta yi tare da ɗaura alwala kamar kullum. Musa ne ya shigo cikin gidan yana ƙwalla mata kira. Zara'u, Zara'u, tashi ta yi tana niyyar fitowa sai gashi ya shigo, sai ta koma ciki ta samu wuri ta zauna. Kallon ta yi tare da faɗin, Zara, wata gasa za mu shiga akan caca. Duk wanda ya ci a cikin mu shi ke da dukiya. Kin ga kuwa dole kowa ya ba da kuɗi. Shine aka ce ni na ba da 100,000, shi kuma abokin takarar tawa zai ba da 500,000. Kina ji ko? Idan ni ne na ci zan haɗa duka na riƙe 600,000 kenan. Haka idan shi ne ya ci zan ba shi 100,000 ta. Amma yanda nake da sa'a akan caca ban taɓa yi an ce ni ba, don haka wannan ma bana ganin za a cinye ni. Cikin magana ta kwalawa kamar ko da yaushe ta ce, Yo to ni ina ruwa na a harkar ka da zaka zo min da wannan maganar. Gyaran murya ya yi da samun guri ya zauna, cikin sanyin murya ya ce, Zara, akwai ruwanki, kin ga ke kina aiki kuma zuwa yanzu na san kin tara kuɗi fiye da 100,000. Shine nake so ki ranta min, idan mun yi zan baki 200,000. Kin ga na ninka miki kuɗin ko? Wani kallo ta yi masa tare da miƙewa ta ce, amma fa kai Musan nan ka iya rainin hankali, ni ce zan baka aron kuɗi na? Eh mana Zara, na ce miki zan ninka miki ne idan na ci fa. To idan baka ci ba fa? Haba Zara, ya zaki yi min wannan fatan? Wallahi zan ma ci. To ko ina da su ba zan baka ba. Ballantana ma bani da su. Ƙara sanyaya muryar sayayya ce, haba Zara, ki yi haƙuri ki ara min mana. Ɗaga murya ta yi ta ce, ya san ka fitar min daga ɗaki kafin na kira maka 'yan sanda in ce za ka yi min sata. Fisu ce ta shigo, wani kallon banza ta yi masa ta ce, Musa, me ka shigo kana yi mana a ɗaki haka? Wallahi duk na haifi 'yan iskan 'ya'ya, wai ba ni ne ubanku ba da kuke kiran sunana kai tsaye? Fisu ta sanya dariyar shaƙiyanci ta ce, ai kuwa kai ne, amma kai da kanka ka koya mana kiranka da Musa, ita kuma matarka da Hanne. Dan ba ku koyar da mu kiran baba da mama ba da za mu dinga kiran ku da hakan. Zara ta ce, ai kuwa dan barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Fita yayi yana mitar su dai sun haifi bala'i. Fisu ta ce, kai ne zaka gan shi bala'in wallahi. Zara shimfiɗa dadduma ta yi ta fara sallah, Fisu kuwa handbag ɗinta ta ɗauka ta fice. Yau Indomie take sha'awar ci da ƙwai. Hakan ya sa ta dafa ta ci, ta ɗan daɗe a zaune kafin ta kwanta, kamar kullum yau ma sai ganinsa ta yi ya bayyanar mata a cikin baccinta. Kaduna.
Ba wani sosai ta ci abincin ba, domin daman ba iya cin abinci da yawa ta yi ba. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa hankalinsu ya koma can. Wata budurwa ce ta shigo kyakkyawa, za ta yi shekaru 25, sanye take cikin riga da wando matsatsu sun kama jikinta sosai, sai wani ƙaramin mayafi da ta ɗaura a kanta. Babu kallabi a kanta, hakan ya sa kyakkyawan gashin kanta ya bayyana. Siririya ce irin sosai ɗin nan, haka baka iya ganin idanuwanta sakamakon ƙaton baƙin gilashin da ya kusa rufe rabin fuskarta. Takalmin ƙafarta dogo ne sosai, hannunta mai ɗaure da ɗan siririn agogo wanda shi take jan akwatinta. Mum ce ta miƙe da sauri tare da kiran sunanta. Zubaida. Murmushi ta yi tare da nufar Hamma Faruk ta rungume shi. Ture ta yi daga jikinsa yana cewa, "Haba Zubaida, menene hakan?" Murmushi ta yi ta ce, "Hamma Umar, har yanzu kana nan da halinka ko?" Taɓe baki ya yi, "To me zai sa a fasa, mutuwa ko hisabi?" Juyawa ta yi ta rungumi mum ta ce, "Na yi missing ɗinki, my mom." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma na yi naki, ‘yata. Ya kika baro su Hajiyar?" "Suna nan ƙalau, sun ma ce a gaishe ku sosai." Umar kallon Sakina yayi wacce ta saki baki tana kallon ikon Allah. "Princess, tashin mayar da ke gida, kar Umma ta je mu shiru." Da sauri ta miƙe. Zubaida ko cikin ruɗu ta juyo cike da kishi. Jin Hamma Umar ɗinta ya kira wata da princess. Kallon Sakina ta yi, nan take ta ji ta tsane ta. Kai duk wata mace ma da ke raɓar mata Umar ta tsane, tsana mafi muni da munana. Sakina ta katse mata tunani da farta, "Mom, za mu wuce, na gode sosai." Murmushi mom ta yi, "Menene na godiyar? Nan fa ke ma gidanku ne, ina zuwa." Sama ta wuce sai ga ta da wata babbar leda ta bawa Sakina. Girgiza kai tai tana faɗin, "A'a mom, na gode." Bata fuska tai ta ce, "Menene haka Sakina? Ke ma fa 'yata ce kuma babu kyau mayar da hannun kyauta." Hamma Umar ne ya karɓi ledar ya ce, "Rabu da ita mom, dole ne ta karɓa." Ƙasa ta yi da kai ta duka har ƙasa tana yi wa mom godiya. Ɗago ta ta yi ta ce, "Lala lala, babu godiya tsakanin mu, kin ji ko? Don uwa ta bawa ‘yarta abu sai ta ce ta gode, ki gaishe min da umman naki da kyau, idan na samu lokaci ni ma zan shigo gidan naku." "To mom, za ta ji insha Allah." Har ƙofa mom ta raka su sannan ta juyo. Zubaida ta kusan sumewa a tsaye, nan take ta fara hawaye. "Mom, wace ce wannan kuma? Me ke shirin faruwa ne? Me kike so ki ce min? Dan Allah, kar dai ki ce wannan ƙwailar yarinyar budurwar Mai Faruk ce." Zaunar da Zubaida mom ɗin ta yi kafin ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba budurwarsa ba ce. Hasali ma ƙanwa ya ɗauke ta." Nan ta sanar da ita yadda suka haɗu. Tuni idanuwanta suka kaɗa suka yi jawur. Ta ce, "Matsiyata ne fa, kuma talakawa ne mom. Me yasa Faruku ya cika kwashe-kwashe ne? Duk yanda aka yi yarinyar nan son ta yake yi, kuma wallahi ba zai same ta ba. Ni ce zai aura ba wata ba." Fuhu ta tashi ta shige cikin ɗakinta. Mom tsaki ta ja, Zubaida har yanzu ba ta da hankali. Wallahi ba dan wasiya aka bari akan auren su ba, da babu dalilin da za ta yarda ɗanta ya auri wannan ballagazar yarinyar. San ba ta da nutsuwa da kamun kai. Me ma ake yi da hali irin na Zubaida? Gashi shi kansa Faruk ɗin baya son Zubaidar. Ita dai bata san yadda za a yi wannan cakwakiyar ba. Bayan ya sauke ta ne bai samu shiga ba saboda sallah da ake ta kira a masallaci. Hakan ya sa ya wuce, ita kuma Sakina ta shige cikin gida. Umma alwala take yi, don haka ita ma alwalar ta yi. Bayan sun idar da sallah ta nuna mata kayan da mom ɗin ta bata da saƙonta na gaisuwa. "Shine daga baki abu kika karɓo Sakina? Wallahi sai da nace ta bar shi ta ƙi. Shine Hamma Umar ya karɓo." Ta faɗa tana kallon umman nata. Jin haka sai umman bata kuma cewa komai ba. Bayan sallar isha'i tare suka shigo da Abba. Nan Umma ta nuna masa kayan, suka yi wa Umar godiya sosai. "Haba dai, sai ka ce wani abu, don Allah ku daina min godiya. Mun riga da mun zama ɗaya, jini ɗaya kuma dangin juna." Sosai ake daro a gidan su Umar akan aurensa da Zubaida. Ya ce shi baya son ta. Nan fa iyaye aka haɗu, daman familin su yawa ne da su. Yayyen dadinsa suka ce wallahi bai isa ba, mahaifinsu ne ya bar wasiya kuma daman can su auren zumunci suke yi. Kowa da abin da yake faɗa, Dad ya dinga rarrashinsa akan ya amince. "Zan amince Dad, amma sai dai idan za a bani Sakina, domin ban taɓa son wata mace a duniya ba irin Sakina. Wallahi ina ƙaunarta. Please Dad, ka nemar min aurenta. Ni dai burina a bani ita ko da bayan za a yi auren ba." Haka Dad ya samu Malam Abdullahi da maganar. Murmushi yayi ya ce, "Umar yaron kirki ne, ni kaina zan so haɗa zuri'a da shi, domin ya kai yaro mai kamala ta ko'ina. Ni na bashi Sakina, kuma na san ita ma za ta so shi, duba da shaƙuwar da take tsakaninsu. Amma ina so ya yi haƙuri har ta kammala sakandare sai a yi auren, don haka kar ya damu yanzu ya auri ‘yar uwar tasa." Nan fa Daddy da yayyinsa suka yi ta godiya, murna da farin ciki gurin Umar kamar me. Nan aka fara shirin aurensa da Zubaida. Yanzu su Sakina sun shiga SS2 ne, kamar kullum suna hanyar dawowa gida ita da Zaliha za su tsallaka titi kenan wata mota ta rogo a guje, saura kaɗan ta bi ta kansu. Saboda tsabar tsoro rungume junansu suka yi, gabansu na bugawa. Jin an ja wani wawan burki ne suka ɗago a gegece. Shi kuwa da ke cikin motar da sauri ya wani fito cikin masifa ya ce, "Ko waɗanne irin wawayen yara ne, wallahi da na bige ku da na bige banza, babu abin da za a yi, kuna tafe ba ku kallon gabanku, daƙiƙan yara kawai. Katsina.
Hisham, ta kira sunansa cikin sauti. Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ƙaraso ya ce, "Eh, ni ne." Girgiza kai ta fara yi da faɗin, "A'a, a'a, a'a." Sai ta farka a matuƙar gigice, waige-waige ta fara yi. Duhun dare ya tsala sosai, ga ta ita kaɗai a ɗakin kamar mayya. Bata taɓa jin zuciyarta ta karaya ba irin na yau. Hawaye take yi sosai, don ita duk tausayin da abu ya bata da wuya ta yi kuka a kai, amma yau ita ce ke yin kuka. Ganinsa ta yi tsaye a gabanta, baya ta fara ja tana girgiza kai, shi ma ƙara kusanto ta yake yi, sai da ya zo dab da ita sannan ya samu guri ya zauna tare da jawo ta ita ma ta zauna ɗin. Kama hannuwanta ya ce, "Ki daina kuka masoyiyata, wani ma bana so ya saka ki kuka ballantana kuma ni, kukanki na ɗaya daga cikin abin da zai tayar min da hankali. Zan iya jure komai, amma ba zan iya jure ganin ki cikin damuwa da tashin hankali ba." Cikin kuka ta ce, "Ni ka rabu da ni, ba na son ka, ba na son ganin ka." Da ƙarfi ya rumtse idanuwansa sannan ya buɗe. Ita kam sai da ya bata tsoro ganin yadda lokaci guda idanuwan nasa suka canja kala. Juyewa suka yi daga farare zuwa baƙaƙe ba ma ja ba. Abin dai abin firgitarwa. Ban ce lallai ki so ni ba, amma ni ki sani ina son ki, ina son ki, ina son ki. Da ƙarfi ya jawo ta jikinsa. Ture shi take yi, amma jinsa take yi kamar tana ture ƙarfe ko kuma wani gungume man dutse. Sai da ya ga dama a karan kansa sannan ya sake ta, amma har lokacin bai bari ta bar jikinsa ba. Na taɓa faɗa miki a koda yaushe ina tare da ke, babu wanda ya isa ya raba mu da ke. Girgiza kanta ta yi cike da rashin gamsuwa da maganarsa. Jiya na ganka da matarka ai. Zaro idanu ya yi sosai sai kuma ya yi shiru ta kuma cewa, "Eh, na ganka, na ji ta kira ka da mijinta, kuma kun hau mota kun je gida. Me yasa a lokacin da na yi maka magana baka kula ni ba, ka ce wai baka san ni ba?" Girgiza kai yayi da sauri ya ce, "Ba ni ba ne, ni Hisham sunana." "Ƙarya kake yi, kai ne na gani." "Ba ni ba ne, wancan ɗin Bil'a." Sai kuma yayi shiru ya ce, "Ba ni ba ne, ba ni ba ne." Bat ya ɓace sama ko ƙasa. A firgice ta farka duk ta haɗa zufa. Ashe waccan farkawar ta farko duk a cikin mafarkin ta yi ta. Kurma ihu ta yi da ƙarfi sai ga Hanne ta shigo cikin ɗakin. "Ke, lafiya kuwa?" ta tambaye ta. Sai a lokacin ne ta haɗa idanu da ita. Hanne ta ce, "Kusan kullum ke haka kike barcinki, wai me yake faruwa da ke ne?" Girgiza kai ta fara yi ta ce, "Babu komai." Zaunawa Hanne ta yi tare da dafa kafaɗar Zara ta ce, "Ki sanar da ni abin da yake damun ki, Zara." Girgiza kai ta kuma yi ta ce, "Ba komai." Ganin Hanne na niyyar takura mata sai ta tashi ta bata guri. Wanka ta je ta yi. Wajen ƙarfe 9 na safe sai lokacin take yin sallah. Bayan ta idar ta daɗe a zaune tana tunani, amma zuciyarta ta kasa tunano mata komai. Tashi ta yi ta fice wurin aiki, ko karyawa bata tsaya yi ba. Tana fitowa ta ga 'yan makarantar Islamiyya suna wucewa kasancewar ranar Asabar ce. Gabanta ne ta ji ya faɗi, ta bi su da kallo har suka ɓace wa ganinta. Sannan ta ci gaba da tafiya. Ta wajen da su Musa ke caca ta wuce, ko kallon su bata yi ba balle ta gaishe su. Wani cikin mazauna gurin yana hura sigari ya ce, "Musa, waccan ba Zara bace ta wuce?" Da sauri ya ɗago kansa ya ce, "Ita ce mana, ina ruwanka da ita?" "Daman ne ban ce wani abu ba, ko gurinta ka ga na je ne, kawai dai kai yaranka ba su da tarbiyya da ɗa'a. A ce su ga abokanan ubansu amma su ƙi gaishe su, ai kai naka yaran na ga tarbiyyar ne da su ko?" Nan fa abu kamar wasa ya kai su ga cacar baki har da ƙoƙarin dambe, da ƙyar aka raba su. Hafsat ce kwance a saman ƙirjin mijinta, a hankali yake shafa bayanta da niyyar kwantar mata da hankali. Gobe ne Alhaji ya sanar da ni za mu je Malumfashi yaƙin neman zaɓe. Akwai wani babban taro da za a yi a can ɗin. Ƙara shigewa jikinsa ta yi ta ce, "Ba na so kana nisa da ni, honey." A hankali ya kai hannu saman cikinta ya ce, "Yaushe za ki haifa mana baby ne?" Zaro idanu ta yi ta ce, "Baby kuma tun yanzu?" Cike da mamaki ya kalle ta. "To idan ba yanzu ba sai yaushe?" Murmushi ta sakar masa ta furta, "Kana son na haihu ne, Ahmad? Kin san ina son yara dai ko?" Har yanzu murmushin take yi ta ce, "Shikenan, ina son ka bani yaro mai kama da kai." Dan murmushi yayi ya ce, "Ki ce dai Allah ya ba mu." A zuciyarta ta amsa da ba amin ba, a fili kuwa murmushi ta yi. Babu abin da ta tsana a yanzu irin haihuwa, duk da kimanin shekaru 2 kenan da aurensu, tunda aka yi aurensu ta fara planning, dan sau biyu kenan tana yi. Na shekara-shekara take yi, da farko allura ta yi ana gobe bikinsu, sannan kuma ta shekara ta koma, yanzu haka ta kusan komawa ta yi wata. Allah ya gani yadda take son mijinta da son more rayuwa, ba ta jin za ta haihu a nan kusa. Domin gani take yi da ta haihu shi kenan Ahmad zai juya mata baya ita kuma ta tsofe, shi yasa bata shirya wa haihuwa nan kusa ba. Duk wata hanya da ta san zai gane ta toshe ta, shi yasa ma ta fi yarda da allura akan ta sha ƙwaya. Taɓa ta da yayi ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta afka, sajensa ta fara shafawa a hankali ya ce, "Tunanin me kike yi ne haka?" "Haihuwa Ahmad, haihuwa ta Allah ce, don Allah kar ka ga ban haihu ba ka juya min baya ko kuma ka ce za ka yi min kishiya." Jawo ta yayi jikinsa yana shafa bayanta ya ce, "Kar ki damu Hafsat, ni ma ba wai na damu ba ne, duka duka yaushe muka yi auren nan da har zan ɗaga hankalina, kawai dai na faɗa miki ina son yara ne, sai ki shirya haifa min kyawawan yara kamar ki." Cikin shagwaɓa ta ce, "Kamar dai kai, ni har wani kyau gare ni da za a ce kamata, ni na fi son kyakkyawan yaro kamar ka."
Shikenan, sai mu yi anko da masu kama da ke da masu kama da ni ko? Murmushi kawai ta yi tare da ƙara shigewa jikinsa. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu.